Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu albarka, ɗaliban wannan tsangaya mai albarka, tsangayan Afirka TV 3, wato Akademiyatu Afriqiya Alhausawiyya, wacce muke gabatar da darussa musamman na ɗaliban ilimi domin su ji yadda waɗannan karatuttuka suke, su ɗauki biro da takarda su laƙanci wannan karatu, kuma a yi tambayoyi na gwajin fahimta, a ƙarshe kuma a ba da shahada, wato certificate, akan abubuwan da aka karanta. Wannan shine darasinmu na 10, kuma za mu tashi a maudu'i na 25, wato al'imamatu fi sala, limanci a sallah. Sannan kuma darasi na 26 insha Allah, wato salatu ahlul a'zar. Yan uwa masu albarka, za mu fara da magana akan al'imamatu fi sala, limanci a sallah. Tambaya na farko da muke da shi shine: man ahaqqu bil imama? Wane ne ya fi cancantan zama liman? Ya zo a cikin hadisi wanda al'imamu Muslim ibn al-Hajjaj ya ruwaita a cikin ingantaccen littafin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Wanda yake limanci shine wanda ya fi hadda, ya fi iya karanta alqur'ani. Fa in kanu fil qira'ati sawa, idan karatunsu ya zamo duk ɗaya, fa'alamuhum bis sunnah, to daga nan dukkan su mahaddata qur'ani, sai a ga wane ne ya fi ilimin sunna, ma'ana ya san yadda karatun fiqihu yake da gyaran sallah. Fa in kanu fi sunnati sawa, idan ya kasance sanin su game da sunna da fiqihu duk ɗaya ne, fa aqdamuhum hijra, sai a duba wane ne ya riga su hijira daga Makka zuwa Madina ko kuma daga garin kafirci zuwa garin musulunci. Fa in kanu fil hijrati sawa, idan an ga cewa haddan qur'anin su ɗaya, fiqihun su na addini ɗaya, tare suka yi ƙaura daga ƙasan kafirci zuwa ƙasan musulunci, fa aqdamuhum silman, to sai a duba wane ne ya fi shekaru a musulunci, ai islaman. Wannan shine hadisin da al'imamu Muslim ya ruwaita. A nan wurin akan haka za mu iya fahimtar cewa idan aka samu mutane sun haɗu, wannan ya iya karatun ƙur'ani sosai amma bai san fiƙihu ba, wannan hizifin shi 60 ya haddace ƙur'ani duka amma bai san fiƙihu ba, ɗayan kuma yana da hizifi 2 ko 5 ko 10 amma kuma ya fi wancan sanin hukunce-hukuncen sallah da gyaran sallah, to a nan za a gabatar da wanda ya san fiƙihu ne, domin an fi buƙatan fiƙihun shi a cikin sallah fiye da yawan hadda wacce ba a ce ma ya karance ta ba duka a cikin sallah. Sai tambaya, waɗanne sharuɗa ne ake kula da su ga wanda zai inganta ainihin ya yi limanci? Limami jagora ne wanda sallan mutane tana tsayuwa ne akan sallar shi. Zai iya ɓata musu sallah kuma zai iya gyara musu sallah. Don haka liman dole ya kasance mai hankali, dole ya kasance mai ilimin sallah, musulmi namiji, saboda mace ba za ta yi limanci ba. Sannan kuma in muka zo magana akan limanci da sallan jam'i da muke magana a kai, a yaya ake gyaran sallah game da sallan masbuki? Idan mutum ya zo ya tarar an riga an fara sallah, sai ya zo ya tarar da liman yana yin sallah, an yi raka'a ɗaya ko biyu ko uku gwargwadon abin da ya kubce mai, sai ya zo ya bi liman. Yaya zai idan liman ya sallame ya cika sallar shi? Malamai sun yi magana akan cewa masbuki yana da halaye guda uku ko kuma mazhabobi guda uku da malamai suka faɗa. Wayansu malamai suka ce masbuki idan ya zo, in liman ya sallame zai miƙe ya rama sallar shi. Wayansu malamai suka ce zai yi bina'i ne. Wayansu malamai suka ce zai yi bina, zai yi qada'i ne.
Wa'insu malamai suka ce zai yi bina'ul af'ali wa qada'ul aqwali. Misali, mutum ne ya zo sallar isha'i sai ya samu raka'a ɗaya. Malaman da suka ce zai yi bina'i, ma'ana wannan raka'a ɗayan da ya samu ta ƙarshe tare da liman, sai ya ɗauka ita ce farkon sallar shi, sai ya bina'i a kai. Ma'ana in ya miƙe bayan liman ya sallame, zai karanta Fatiha da sura ne a bayyane ya tahiya, sannan ya miƙe ya karanta Fatiha a asirce, ya ruku'u, ya yi sujada, ya ɗago ya karanta Fatiha a asirce, ya ruku'u, ya sujada, ya tahiya, ya sallame. Ma'ana sallar da ya samu tare da liman ita ce farkon sallar shi. Wanda suka ce zai yi ƙada'i ne, abin da bai samun ba shi zai ɗauko ya rama. Don haka kenan ya zo ya samu liman ya yi raka'a uku, ya samu ta ƙarshe a sallar isha. To kenan idan liman ya sallame, shi wannan bawan Allah idan ya miƙe, dama bai samu raka'a ta ɗaya da ta biyu ba, dukkan su Fatiha da sura a bayyane da tahiya, to haka zai yi. Sannan ya zo ya kawo Fatiha zalla a asirce babu sura, sannan ya tahiya, tunda ba a fita sallah babu tahiya. Amma mazhabar mu ta Malikiya suka ce abinda mutum zai yi shine bina'ul af'ali wa qada'ul aqwali. Ma'ana idan mutum ya zo ya tarar an yi sallar isha'i, ko ya tarar da raka'a ɗaya a ƙarshen sallar isha'i, idan ya shiga ya samu wannan raka'a liman ya sallame, to zai yi bina'ul af'ali. Ma'ana idan ya tashi ramawa, in ya zo raka'a ta farko da zai kawo zai mata tahiya, raka'a ta biyu da zai kawo babu tahiya, raka'a uku da zai kawo zai tahiya ya sallame, ya yi bina'ul af'ali kenan. Qada'ul aqwali kuma da ya miƙe ɗin nan zai ramo, to raka'a ta farko zai Fatiha da sura a bayyane, ya tahiya, kuma ya miƙe raka'a ta biyu zai Fatiha da sura a bayyane ba tahiya, raka'a ta uku zai Fatiha zalla a asirce, ya tahiya ya sallame. Ya yi bina'ul af'ali wa qada'ul aqwali kenan, kamar yadda yake a mazhabar Malikiya. Ma'ana wanda ya zo sallar isha'i ya samu raka'a ɗaya, idan ya miƙe zai yi Fatiha da sura a bayyane ya tahiya, ya Fatiha da sura a bayyane ba tahiya, ya Fatiha kaɗai a asirce babu sura, sannan ya tahiya ya sallame. In raka'a biyu ya samu kenan, zai miƙe zai yi Fatiha da sura a bayyane dukansu guda biyu ɗin, a raka'a da ya fara yi babu tahiya, ta ƙarshe ya tahiya ya sallame. Duka waɗannan surori ne na yadda ake rama sallah. To sai magana akan idan za a yi jam'i, mamu ina ya kamata ya zauna, menene ya kamata mamu ko ina ya kamata mamu ya kasance in za a yi jam'i. Abu na farko shine makaruhi ne mamu ya kasance a gaban liman. Kada mamu ya sha gaban liman. Yin haka ɗin makaruhi ne, amma sallar shi ta yi, amma bai kyauta ba da ya je yana sallah yana bin liman, amma wanda yake bi ɗin wai yana bayan shi, limami na bayan ka, kai ka je gaban masallaci ka shimfiɗa dadduma. Wannan makaruhi ne, sai dai idan wuri ya ƙuntace babu yadda za ka yi. Abu na biyu, idan wannan sallah da za a yi jam'i bayan liman akwai mutane da yawa, to za a sanya sahun maza a bayan liman, sahun mata kuma a can ƙarshe. Idan ya kasance limamin zai yi sallah ne da shi da mace ɗaya, to limami yana tsaye a gaba, mace ɗayan tana bayan shi, ko da matar shi ce ba za su daidaita sahu ba. Idan limamin nan zai yi sallah ne da namiji ɗaya, to namijin zai kasance a hannun daman liman. Idan limamin zai yi sallah ne da namiji ɗaya da mace ɗaya, to namijin yana hannun daman liman, macen kuma tana can baya. Wannan shine yadda ake tsayawa a tare da liman, kuma babu buƙatan cewa wai in mutum ya tsaya a tare da liman wai sai ya ɗan ja baya kaɗan. A'a, daidai za su daidaita, babu wani maganan ainihin a tsayawa a baya kamar yadda wa'in suke yi. Sannan kuma limanci da muke gani, duk da yake mun yi magana amana ne, amma kuma wani lokaci Allah yakan jarrabi mutane da shugaba wanda yake la'alla yana aikata wa'insu abubuwa ba daidai ba, wanda ba su kai dai ga shirka ba, amma kuma shugaba ne, in ya zo kuma za a sa shi ya ba da sallah, to matuƙar ba yana aikata abin da ya kai ga shirka ba ne, za a iya bin shi sallah.
Shi mamu idan yana bin liman, ya kai ɗan uwa mai albarka, yana iya kasancewa ɗayan huɗu ne. Na farko, ko dai kasance mai bin liman. Na biyu, ko dai kasance mai rigayen liman. Na uku, ko ya kasance mai yin daidai da liman. Na huɗu kuma ya kasance wanda shi yana jira ne in liman ya gama sai ma ya jinkirta sosai kafin shi ya zo ya yi. To na farko dai wanda yake in liman yayi zai yi, in liman yayi zai yi, in liman yayi zai yi, wannan shi yake kan sunna. Na biyu, wanda yake riga liman, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku baya jin tsoro idan yana riga liman ɗagowa daga ruku'u ko sujada, Allah zai iya shafe kanshi ya zamo kan jaki. Wanda yake yin sallah tare da liman daidai da daidai suke tare, wannan yana aikata makaruhi. Wanda kuma yake jinkirtawa, shi sai liman ya yi, idan ya yi sannan sai ya ga dama zai ɗago, shi ma makaruhi ne. Shi yasa ake cewa a sallah da akwai ƙanin liman, da akwai wan liman, akwai sa'an liman. Ƙanin liman sallar shi ta yi, domin shi sai liman ya yi zai yi. Sa'an liman wanda shi tare da liman suke yi, wannan ya aikata makaruhi. Wan liman wanda yake riga liman yin farillan sallah, to shi bai da sallah, musamman farillan nan guda biyu, kabbaran harama da sallama. Duk wanda ya riga liman kabbaran harama, sallar shi ta ɓaci, ko kuma bai yi sallah bayan liman ba. Wanda ya riga liman sallama, shi ma kuma sallar shi ta ɓaci, bai yi sallah bayan liman, sai dai idan akan rafkannuwa ya yi, to nan da nan sai ya sauri ya dawo cikin sallan domin ya samu liman. Abin tambaya a nan shine, da menene ake samun falalar sallan jam'i? Idan ka zo sallan jam'i ka tarar da liman yana ruku'un ƙarshe, ka samu ka bi shi kafin ya ɗago, to ka samu ladar wannan sallah na jam'i kuma ka samu raka'ar. Idan kuma ka zo ka tarar da liman ya ɗago daga ruku'u, sai ka bi shi ka samu sujada guda biyu, to ka samu falalar jam'i amma baka samu wannan raka'ar ba, sai ka rama sallar duka. Da akwai matsaloli waɗanda suke a ƙarƙashin waɗannan abubuwa da muka tattauna, wanda ba lalle ba ne ainihin mu tsaya muna karanta, saboda waɗansu matsalolin suna cikin manyan littattafai, yanzu kuma muna ƙoƙarin taso da ɗalibai ne. Za mu shiga wani maudu'i daban, maudu'i na 26, wanda ya magana akan salatu ahlul a'azar, wato sallan masu uzuri. Sallan masu uzuri, wato menene ake nufi da masu uzuri? Abinda ake nufi ahlul a'zar hum kullu man la yastati'u ada as-salati ala wajhiha al-akmal. Ahlul a'zar su ne duk wani wanda ba zai iya yin sallah yadda ya kamata ba saboda larura da yake ciki, kal musafirin, kamar matafiya, wal marda, da marasa lafiya, wal khaifina, da waɗanda suke cikin tsoro wurin yaƙi. To duka waɗannan an yi mun sauƙi na shari'a. Bari mu fara ɗaukan mara lafiya. Mara lafiya yana da halaye da aka ba shi sauƙi domin yin sallah. Wato ita sallan farilla da ka gani tana da hali guda, guda bakwai. Halayen nan guda bakwai, guda huɗu na farko dole sai in ba za ka iya na ɗaya ba za ka yi na biyu, sai in ba za ka iya na biyu ba za ka yi na uku, sai in ba za ka iya na uku ba za ka yi na huɗu. Amma sauran halayen guda uku na ƙarshe duk wanda kai babu laifi. Su wane ne wa'annan halaye guda bakwai da ake sallah a cikinsu? Halaye guda bakwai ɗin nan su ne: yin sallah a tsaye babu jingina, yin sallah a tsaye da jingina, yin sallah a zaune babu jingina, yin sallah a zaune da jingina, yin sallah a kwance a hannun dama, yin sallah a kwance a rigingine, yin sallah a kwance a hannun hagu. Wayannan su ne halaye guda bakwai. Guda hudun farko shine kai sallah in baka da lafiya ka daure ka yi ta a tsaye in zaka iya. Sai in ba za ka iya ba, to idan kana yin ta a tsaye din kana iya jingina da bango. Sai in ba za ka iya yin sallah a tsaye a jingine da bango ba, sannan aka yadda kai sallah a zaune. Sai in ba za ka iya yin sallah a zaune ba jingina ba, sannan aka yadda kai sallah a zaune kuma ka jingina.
To waɗannan su ne halaye guda huɗu waɗanda sai in ba za ka iya wannan ba za ka yi wannan, sai in ba za ka iya wannan ba za ka yi wannan. Idan ka tsallake ɗaya cikin hudun nan ka tafi na baya, za ka iya yin sallah a tsaye ba jingina, amma sai ka tsaya ka jingina. Jinginan kuma da ka ba da ƙarfi, har mai Ahalari yake cewa walistinadu alladhi tabtulu bihi salatu huwa alladhi yasqutu bi suqutihi. Abin da ake nufi jinginan da ke bata sallah shine abin da in ka jingina da shi, inda za a zo a janye wannan abin ko ya faɗi, kai ma za ka faɗi. To idan lafiyan ka lau ka zo kai sallah a tsaye amma kana jingina abinka, to baka da sallah don lafiyan ka lau. Idan kuma za ka iya yin sallah a tsaye amma sai ka je ka jingina, baka da sallah. In za ka iya yin sallah a tsaye a jingine sai ka ƙi, sai ka je ka zauna, baka da sallah. In za ka iya yin sallah a zaune babu jingina sai ka je kai sallah a zaune da jingina, baka da sallah. Da haka waɗannan halaye guda huɗu na farko mai Ahalari ya magana akan dole ne a kula da su, sai in ba wannan za a yi wannan, sai in ba wannan za a yi wannan, sai in ba wannan za a yi wannan. Amma halaye uku na ƙarshe wanda kake da zaɓi shine wanda ya kasa sallah a tsaye ba jingina, ya kasa sallah a tsaye da jingina, ya kasa sallah a zaune ba jingina, ya kasa yin sallah a zaune da jingina. To kaga abin ma ya kasance ko an zaunar da shi an jinginar da shi ba zai iya sallah ba, faɗuwa zai yi. To nan an ba shi daman ya yi sallah ko a kwance hannun dama, ko a kwance a rigingine, ko a kwance a hannun hagu. Kaga sauran ukun kenan, su ba a cewa in kai wannan ba kai wannan ba, su wa'annan duka babu matsala a kai. Wannan kenan game da sallan wanda yake rashin lafiya yake da uzuri. Kuskure ne abin da mata suke yi. Mata masu ciki sukan samu ƙasa ta yashi a faifai ko a faranti ko a kwano ko kuma dutse sai su aje. Musamman idan cikin mace ya tsufa ya kai wata 9 ko wata 8, sai ta ɗauko ƙasa ta ajiye. In za ta yi sallah sai ta zauna. In ta zo ruku'un nan ba za ta iya yi ba, sai ta ɗan duka kaɗan sai ta ɗaga daga ruku'u. Sujada dama ba za ta iya ba saboda girman cikin, sai ta miƙa hannu ta ɗauko wannan kwanon mai ƙasa a ciki sai ta ɗoɗara wa goshinta, ko kuma ta taɓa ƙasan da hannunta sai ta taɓa goshinta. Wannan kuskure ne. Abin da shari'a ta ce ki yi shine idan ba za ki iya yin sujada ba saboda girman cikinki, to sai ki ɗan sunkuyar da kanki haka ki ɗaga, ki sunkuyar da kanki haka ki ɗaga, to kin yi sujada biyu kenan, ba sai kin duka ba. Da fatan mata da suke bibiyan mu da kuma malaman mata duk za su dinga yin tambihi akan wannan. Daga cikin salatu ahlul a'zar da akwai sallan matafiyi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wannan aya ta zo mana da sauƙi da aka bayar akan a sallar ƙasaru. Sallar ƙasaru sallah ce mai muhimmanci, ita ma sallah ce mai zaman kanta da akwai yadda ake yin ta. Na farko dai duk wata tafiyan da ta cancanci suna tafiya to za a iya yi mata ƙasaru. In dai sunanta tafiya, za a ce wannan matafiyi ne, to za a iya yi mata ƙasaru. Abu na biyu, a wannan ƙasar ɗin ba lalle sai ya kai kilomita kaza ba. In dai sunanta tafiya, ma'ana tafiya da ake nufi tafiya na balaguro, ba irin tafiyan da za a ce cikin manyan garuruwan kamar yanzu garin Abuja. A cikin garin Abuja za ka iya yin tafiya na minti 30, amma kana cikin gari ne, da haka baka da ƙasaru. A cikin garin Kaduna in za ka ɗauka daga Gadan Kawo har zuwa Abuja Junction, za ka iya yin tafiyan minti 25 zuwa 30, amma kai ba matafiyi ba ne. A cikin garin Legas za ka iya tafiyan awa ɗaya baka tsaya ba, amma kai ba matafiyi ba ne. Da haka idan aka ce tafiya tana ba da daman a yi ƙasaru, ana nufin tafiyar da idan mutum ya je sai ya fita daga garin, sai ya wuce gidajen garin, ya wuce gonakan garin, za a ce me ya tafi balaguro ko kuma matafiyi ne. To irin wannan tafiya ce ake mata ƙasaru. Duk salloli masu raka'a hurhudu sai a mai da su raka'a bibbiyu. Kuma ita wannan ƙasar da muke magana ba wajiba ba ce. Ƙasaru ba wajiba ba ce. Kada wani ya tsauka cewa duk wanda ya tafiya sai bai yi ƙasar ba to ya ɗau zunubi. A'a, in mutum ya tafiya ya cika sallar shi bai ɗauki zunubi ba, amma ya bar lada, domin Ainihin a wannan ƙasar ɗin da zai yi, lada ne zai samu, ga sauƙi ga lada. Ibn al-Munzir ya ce ajma'u ala anna al-musafira ya qasuru ma lam yujmi' iqamatan. Sun yi ainihin ijma'i, malamai sun yi ijma'i akan cewa matafiyi zai dinga a yin ƙasarun shi akan hanya matuƙar dai bai yi niyan cewa zai zauna ba ga baki ɗaya a inda yake ɗin akan hanya. Saboda haka ya ku yan uwa masu albarka, idan mutum ya tafiya ya san cewa zai wuce kwana 4 a garin da ya je, ma'ana zai yi sama da sallah 20 a garin da ya je, to zai fara cika sallah ne yana sauka garin. Amma in ya san bai wuce kwana 2 ko 3 ba a garin, ba zai yi sama da sallah 20 ba a garin, to duk zaman shi a garin zai dinga cika sallah, zai dinga yin ƙasaru ne, tunda ba zai yi sallolin da suka fi salloli ainihin 20 ba. To da akwai wasu wurare guda biyar. A wa'annan wurare guda biyar matafiyi ba zai yi ƙasaru ba, ko da ko sharuɗan ƙasarun duk sun cika. Wuri na farko shine idan matafiyi ya je masallaci ya bi mutanen garin sallah, ya zama da limamin su zai cika sallah, to shi ma sai ya cika. Wuri na biyu shine limamin a matafiyin da ya zo gari ya yi niyan kawai zai zauna abin shi a garin, kamar ɗalibai da suke zuwa karatu, an tura karatu Madina ko America ko London ko Sudan, ko kuma daga Kano an tura ka Zaria, ABU Zaria, ko an tura ka NYSC wani gari, ka je za ka zauna, to shikenan ba maganan ƙasaru. To haka nan idan matafiyi ya zo ya ga wani yana sallah, yana so ya samu ladan jam'i, sai ya ce amma ban sani ba wannan matafiyi ne ko mai ƙasaru ne, to ka bi shi kawai da niyan zaka cika sallah. Ko da ko ta bayyana gare ka da ya raka'a biyu ya sallame cewa shi matafiyi ne, kai fa sai ka cika. Hali na huɗu da ake cika sallah yayin tafiya shine idza zakara musafiru salata hadarin fi safar. Kamar misali mutum ne yana cikin tafiya sai ya tuna da cewa ai ana bin sallan azahar da bai yi ba a garinsu, to a nan wurin kaga zai rama wannan sallan azahar din ne raka'a huɗu, tunda ramuwa ce ba ta tafiya ba ce. Sannan daga cikin wuraren da mutum ba zai yi ƙasaru ba shine mutumin da matafiyi ne, shikenan sai ya manta bai yi sallah ba a ta ƙasaru, yana nan yana nan yana tafiya sai ya dawo gida. Da ya dawo gida lokacin sallan nan da zai yi bai riga ya fita ba. Misali sallan ƙasar ta kama shi a Kano, an kira la'asar a Kano, sai ya manta bai yi ba, ya kama hanya har ya je Kaduna, magariba ba ta ba. To tunda ya iso Kaduna lokacin magariba bai ba, sai ya sallar la'asar ɗin cikakkiya. Wannan su ne wurare guda biyar wanda aka yi togaciya inda matafiyi ba zai yi ƙasaru ba. Daga cikin rangwame da aka yi wa matafiyi, an yi mai rangwame na haɗa sallah, ma'ana aljam'u bainas salataini. Matafiyi zai iya haɗa sallah, ma'ana matafiyi zai iya haɗa sallan azahar da la'asar, zai iya haɗa sallan magriba da isha'i, musamman idan yana kan hanya. Musamman idan yana kan hanya, to saboda tsananin irin na tafiya, idan ya yada zango sai ya haɗa azahar da la'asar ko magriba da isha'i kuma ya ɗau hanya, musamman saboda harkokin tsaro da yanayin hanya a wannan zamani da muke ciki. Wato haɗa sallah da muka yi magana, da akwai haɗa sallah kaman iri uku. Da akwai jam'u taqdim, shine idan azahar ta maka a inda ka yada zango a kan hanya fa, ba a garinku ba, ka riga ka baro garinku ka zo kan hanya sai azahar ta yi. To idan ka zo za ka yi azahar, ya halatta ka yi jam'u taqdim, ka yi azahar ɗin da la'asar, ka gabatar da la'asar kenan kafin lokacinta, sai kuma ka ɗau hanya. Yadda in ka isa garin ma dama ko magariba ta yi, ka riga ka gabatar da sallan a la'asar ɗinka. Wannan jam'u taqdim ne. Amma ya ku yan uwa masu daraja, kar ku sake ku kuskure, kana zaune a gida ka yi wanka ka fesa turare za ka yi tafiya, azahar ta yi, kawai sai ka fito daga ɗakinka sai ka haɗa azahar da la'asar ka ce ai zan yi tafiya ne. Ba a yin jam'i sai an fara yin tafiyar tukunna. Jam'i nau'i na biyu shine jam'u ta'khir. Jam'u ta'khir shine sanda za ka yi tafiyar lokacin azahar bai yi ba, Da haka sai ka fara tafiya abinka, kawai ka kama hanya. To ka samu ba za ka tsaya ba ko da la'asar za ta yi, domin ka samu ka ɗebe wannan tsayi na tafiya. Idan ka je inda za ka kai la'asar ta yi, to sai ka tsaya, sai ka yi azahar da la'asar. Kaga ka yi ta'akhiri, ba ka yi azahar ba sai da lokacin la'asar ya shiga. Jam'i na uku shine jam'u suri. Aljam'u suri shine wanda ya jinkirta sallan azahar dab da shigowar la'asar, sai ya miƙe ya azahar, yana sallamewa da azahar kuma la'asar ta riga ta shiga. To kaga wannan yayi abin da ake kira da suna aljam'u suri kenan. Duka wa'annan dama ne da aka ba matafiyi. Kuma insha Allahu ta'ala za mu tsaya a nan, ya ku yan uwa masu albarka. Za mu tashi a darasinmu na 11, inda za mu yi magana akan sallan kusufi da sallar roƙon ruwa. Idan kuma har lokaci ya ishe mu, mu yi magana akan salatul idaini, wato sallan babban sallah da sallar kuma ƙaramar sallah, insha Allahu ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Hey, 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 hey.